Assalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. To gaskiya wannan maraice na ranar Laraba 8 ga wata na 7 Rajab, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalamu 1400 shekaru 46, wanda ya daidai da kalanda da aka yi lissafin da tafiyar rana wanda Kiristoci suke amfani da ita, ita ma har ila yau, yau ɗin 8, amma su a watan Januwari na 1. Suna riya miladin haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam bana ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 25 bisa ga ƙaulin sashinsu. To maraice ne cike da alheri ni a gurina, don Allah ya sani daga cikin mutanen da nake so a matasa akwai Malam Musa Asadu Sunna, kanida da Allah. Kuma ba haka kawai ba ne fa, ni daga cikin abin da Allah ya sa nake sha'awa in ga mutum yana magana daga zuciyarsa, to tana kuma da bambanci da wacce ba irin wannan ba, kuma Allah ya sa mutane za su iya ganewa. To shi gaskiya a gani na karatunsa mai albarka ne, kuma yana da halin masu wa'azi, ba waiwaye-waiwaye, mutum ya faɗi gaskiya iya ganewarsa, kuma Allah shi yake sa sai a ji kuma sai shiga. To ga kuma wanda yake faɗi tashi sun zauna gurin da na shiga cikin zirin masu karantarwa a ciki, da haka in an haɗo da su aka ce to a ce musu almajiran wannan makaranta, to su Arɗo Mamuda da sauran ku suna ciki. To kuma karantarwa kamar haihuwa ce, yasa idan an zo za a yi rubutun littafi sai a ce a ambata malamin mawallafin, don suna ɗiban ɗabi'u da halaye a gurin wanda ya koya musu karatu. Hausawa saboda daɗewa musulunci sai su ce nono mazarar hali, wanda ya sha nonon gyatumarsa zai iya wani abu a jikin halin bayan wa'yancan abubuwa da ya biyo. To gaskiya kun faranta min rai, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya, kuma a ci gaba da dauriya wajen wa'azi. Abu ne mai nauyi wanda kuma ba mai daraja da albarka irinsa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Ba dan Allah yana so mu san nauyin wa'azi da wuyarsa ba, wataƙila da a yi mana bayanin Annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana wa'azi, ya samu mutanen da ba su da adadi na yawa duk da wannan shekarun. Wahala ku dai sai wadda mutum ya ji. To wannan ya nuna duk mai wa'azi dama kowa a cikin mai yanke shawarar zai yi haƙuri, ya yanke shawarar za a zage shi ko a dake shi ko a mar wa'yansu ƙulle-ƙulle, ya yi haƙuri. Amma fa ba zai iya ba sai Allah ya taimake shi. Shi kuma Allah ya ba da hanyoyin da suka zama sanadin samun taimakon ciki. Akwai haƙuri, akwai juriya, akwai gaskiya, akwai daurewa aiki. Yanzu wato Sheikh Asadu Sunna da ya tafi ya daɗa gano fasarar lusiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ya ga tudu da kwari, ya ga kwazazzabo, ya ga yadda aka buɗe ƙaya aka wuce, lokacin ana gani da lokacin dare. Duka wayannan bayan Allah suka zo, har suka zo suka kafa Manya-manyan makarantu a gurin nan da kuma asibitoci na kiwon lafiya wanda malaminmu a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kawo, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, ya kama hannunmu ya ta koya mana wa'azi. Muka ɗebi iya gwargwado yadda Allah ya ba mu ke taɓukawa. To lokacin da bayan an zo an ce an mu baya, muka zo yin ziyarar aiki duk gurin da muka je har tsaunukan Mambila. Idan muka je sai a ce kun ga inda malam ya zauna nan. Kuma mu mun je da motoci masu girma sosai. Shi kuma lokacin motocin nasa ta Yarabawa ce, bola kaja ce. Amma ƙarfin imanin ya mayar da kowace motar da kuzarin ya tankare don Allah ya albarkaci abu. Muka je ziyara aiki jihar Sokoto, muka je Bafarawa, garin mahaifin gwamna a lokacin yana ci. Da muka gabatar ya mana addu'a alheri ya ce, kun ga kujera da mun ka ce ka zauna, ya ce nan Malam Ismailu ya zauna, ni ce da shi malam ya ga ganiya. Yawwa. Sannan ya mana jawabi, ya mana jawabi. Sai ya ce to aikin da yake gaban ku suna da nauyi. Ya ce can da wuri in an zo kawai za a raba rana ne ba a gatari ba a ƙota. Ya ce to yanzu mun samu matsala, yaranmu turawa sun kama, ku je ku tattaro matasa, wannan za su fi muku masu sauƙin aiki, don wanda bature ya kama sai abin da ya saura. Ranar waɗanda suka tafi tare da ni sun ji maganar kuma yana nan an ɗauka. To kaga syllabus manhaja, idan aka gauraya mutum ta manhaja to Allah ya sa mai kyau ce, in ba mai kyau ba ce to an jiƙa muku aiki. Duk waiwaye-waiwaye da muke muna cewa daga ina ne ake samun matsala, kidnapper waye waye, muguwar manhaja ce aka bi da waɗanda za a ba shugabanci, sai da suka fito da wannan jagwalgwalo a jikinsu aka ce to dafa madafa kaza, dafa madafa kaza. To wanda yake gaba shi ya yi datti mai muguwar ƙazanta, aka ce to ja mutane. To kai ka san tafiyan nan da wabi. Shi yasa koke-koken da ake yi yanzu sai ka duba to wai suwaye jagorori, suwa ake jagoranta. To jagora a wata ƙasar ko Najeriya ma watakila an samu wanda shi hakimi ne ko kaza kaza ne, yana cikin 'yan informa, a kama talakawansa ya samu kuɗi. To kaga nan za a gane ma'anar ta isa abdud dinar. To sannan kuma mai ganin laifin wani ɗin shi kuma an danne kaza, an danne kaza. Wani ya zo ya same ni a Makka, sunansa Abubakar, mun taho Jidda da shi. Ya ce mun yi kai kawo da mutane akan kace Muslim Muslim. Yaya gwamnati ta danne mana kaza, ta danne kaza, ta danne kaza, duk ba a yadda. Ya ce nai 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 da ce ina bayani. Ya kasa fahimta. Ya ce sai na ce masa to ne kaga mu 'yan Najeriya akwai dangin uwa, akwai dangin uwa a Najeriya. A nan muka zo muka yi wahala, muka yi leburanci, sai mu tura gida mu ce gashi riƙe ka yi jari muna aiko maka ko ka gina mana gida. Ya ce to babu a hannunsa, babu a hannunmu. Shi ne mai kuma ce an cuce shi. Ya ce to da shi ne a can saman fa.
Ya ce da na gaya mara wannan, ya ce na ce masa Alhaji ko ba taɓa maka ga? Ya ce a to ainihin yau ka kawo gunda na waye. Ya ce cutar da ɗan uwansa suka masa, wanda shi yana can ya sai da rai yana ta aiki, ni ya aiko a buɗe shago ko a sai gida sai su cinye kuɗin ƙartab, amma kuma su suke ce an danne haƙƙi guri kaza guri kaza guri kaza. To gaskiya Allah yana tausaya mana, rahamar Allah ta rinjayi azabarsa. Kun ga in an wa mutum rashi ya zai kamar ta'aziyya, ba ƙaramin asiri ne a gurin nan ba. Ya kawo bayani innal firaqa tashuquna wa taru'una fi hadhihi ad-dunya fa kayfa bi ab'ad. Tabbas rabuwa tashuquna tana sa mana begen ina ma ina wani ina wanci nawa na kaza, wata ru'una tana girgiza mu. Da zai auna mana ranar da ya ji rasuwar Malam Zakariya, sai ya ji yadda jikinsa ya yi rawa. To wace irin rabuwa? Ya ce a mai sauƙin ma, fi hadhihi dunya, a wannan duniyar. In kuka zauna da wani headmaster ko wani malami ko wani abokin aiki ya canja gurin zama daga Kano ya koma Yola, ko daga Yolan ya koma Legas, ranar da aka tattara kayansa zai tashi unguwa sai an samu masu kuka. Amma fa ba mutuwa yi, amma fa za a rabu. A ina? Fi hadhihi dunya, a nan duniyar kawai. Haka yariya aka yi rainanta za mata aure, gidan sai an yi kuka, za a raba ta da gaban iyayenta, za a kai ta gidan miji, sai an yi kuka don ta ba mu bege, ta ba mu girgizar ciki. A ina? A wannan duniyar. To ya ce to tunda minal ma'alumi ilal majhuli ne, to fa kaifa bi ab'at, ya zaka auna rabuwar da yake tafi wannan nisa daga duniya zuwa lahira, ɗaya na bayan ƙasa, ɗaya na ƙarƙashin ƙasa. Duk ran da aka kwana ya daɗa maka nisa. Tun ana ce wanan mu wanan mu, har masu cewa wanan mu su wuce, har su rasa wanda a gidansu ya san labarinsa. Ab'ad, ab'ad, ab'ad. To idan ta duniya ta girgiza mu, ta ba mu bege, yaya rabuwa kuma wanda haɗuwa sai yawmal qiyamati. Allah ka haɗa ma gidan aljanna firdaus da rahmarka. Na yi farin cikin zuwanka, na ɗaukar maka dogon lokaci saboda sha'awar zuwanku. Kuma masu bayanin cewa anil mar'i la tas'al wa abshir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Ka daina gaggawa, ka ga mutum ka ce ya halin wannan, ya halin wannan. A'a, la tas'al, kar ka tambayi wannan, ga hanyar da zaka bi. Absir qarinahu, duba da wa ka gansu, ai kai ka san mutan garin ka gan shi da malamai mutanen kirki, to shine lambar sa kenan. In ka gan shi da makaɗa, lambar sa kenan. Kar ka tambaya, ganin na tare da kai da ka san halin sun ka gansu tare, to halin sa kenan. Shi wannan hanyar ya bi don karantarwa. To ni da na san su sakataren mu na jama'atu, na san kuma jama'atu daban, izala daban, amma jama'atin ce kuma ta haifi izala. Don a Sheikh Ismaila Idris ma'aikacin Jama'atu Nasrul Islam ne, nema almajiransa ma'aikacin Jama'atu Nasrul Islam. Yawan kace in baka takardar wa'azina da aka bani wata sama da shekara kusan 30 da kaza ko 40, za ka ganta ta jama'atun, ina da ita. Lokacin muna wa'azin kuma ina bin malama. To kaga amma tafiya in ta yi tafiya, ko masu adabi ya ce wai tafiya in ta yi nisa na baya ake waige. To yanzu ga sakatare nan aka zo mataimaki ko kuma shugaban Jama'atu Nasrul Islam na jihar Filato suka hango shi Da tarihinsa da sauran suka ce to mu ɗauko shi ya mana sakatare. Ya ce to muku sakatare, ai ni ɗan izala ne. Ya ce ai mun sani. To ya ce to mu muna da shugabanni. Sai ga shi a ofis ɗin da nake aiki. Ya zo ce ya gaji kaji in karɓa, in ka ce in karɓa zan je in karɓa, in ka ce kar mu karɓa ba zan karɓa ba. Mun yi haka da shi. Kuma ga ina mai faɗa yana nan kuma. Na tsammanin sakatare an yi haka. Yawa. To kaga wannan ya nuna tsari da ɗa'a, kuma abin ai ɗaya ne. In ka ga wani ya gargargar ya fita to son rai ne, amma darasin musuluncin ɗaya ne. Ɗaya ne. To yanzu ga shi duk mun haɗe. Kuma ban san iya shekara nawa na yi wa'azi nake sa Sheikh Alhaji Abdulaziz Yusuf a wa'azin ba. Da malami na ne. Da addu'o'in alheri. Ya karantar da ni a grade 3. Yana karantar da mu ruƙut tadris. To don haka duk yanda aka yi sai na yi ƙoƙarin ziyararsa, sai na mara addu'a. Da na zo na gina Sunna Hospital sai na aika a ce a gaya masa. Kuma bai raina ni ba. Duk da yake a hannunsu muka taso, abokin ma mahaifina ne. Amma sai ya zo gurin, sai ko ya ga yadda aka yi. Sai ya ce Allah ya ji ƙan Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Ya ce ya yi gaskiya, Allah ya nuna. In ji shi kuma an ɗauka. To gaskiya ne, matasa kar su dinga garaje. Wala ta'jal li amrika wastadimhu. Duk ran da za ka yi wani abu, komai yadda kake son ka, to ban da gaggawa. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Wato ka ba abu daki daki, to wannan darasi ne da Allah ya ɗora bayi akai, annabi ya bayani. Wal ajalatu gaggawa tadda na gaba wuce. To in ka ji mutum yana ce shi din ya fi ka karatu ne, dan shi ne ya koya maka makaniki, ai ka fi shi kuɗi. Dan ce a'a, wannan gaggawar shawara ce da ta zo daga mugun guri, mina shaitan, daga shaitan, Allah ya tsare mu. To gaskiya Allah Musa Asadu Sunna, kana da basira, in kana bayani abin da ka ja ka yi fasara sai ka ga mutum ya lalle ka gane, kuma baka jin tsoron faɗa. Kuma inda wani guri da kari dingici daga baya ka ce da ni kaza ban gane ba ne, yanzu na gane, ko tun da na gane ba zan ci gaba akan laifi ba. Na sha jin wannan, duk da ni ba mai yawan sauraron rediyo da talabijin ba da su waya duk. Wata waya ta ma sai na aje sai ta wata ɗaya ko sati biyu sai an tsinto min. Amma kuma wani lokacin na fi ka labari. To Allah ya ɗora mu a daidai. Ina roƙon Allah ya saka muku da alheri, kuma na gode ƙwarai da gaske. Allah ya mai da ku gida lafiya, kuma zan yi muku addu'a. اللهم إنا نسألك في سفرهم هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون عليهم سفرهم واطو عنهم بعد السفر. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya mai da ku ga iyalanku lafiya. Kuna waɗanda Allah ya karɓi wannan ziyara ya ba ku lada, mu ma ya ba mu lada da muka karɓe ku. Ubangiji ya sa dukkanmu mun dace da rahamarsa.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Shikenan.